Tsaya, tsaya, tsaya. Wai me ya faru ne? Me yake faruwa?
Ka gane, yan can tsallaken ne suka hauro suka sassama da ɗan mun tari.
To me yayi musu?
Wai wata barewa ce ta rena mai wayo dan ya ɗan sassa mata, shine suka zo suka wannan abin, amma Allah ba za mu ƙyale ba.
Ku har abada ba za ku gane ba. Ba ku da labari cewa gwamnatin jihar Kano ta yi tsari na yi mana afuwa mu daina wannan faɗan daban, za ta sama mana aikin yi, za ta ba mu jari, wasu za ta mai da su makaranta.
Kamar ya, Masta, ina kayan aikin suke ne?
Maganar kayan aiki fa gaba ɗaya na kwashe su na bawa jami'an tsaro. Wannan tsarin ana yi ne da gwamnatin jihar Kano da jami'an tsaro. An mana afuwa, ko yanzu kake so ka ajiye makaminka, za ka iya zuwa gurin komishina ko headquarter, gaba ɗaya magana ta ƙare.
A mai gida, gaskiya kanka ce na dakatar da kai. Ka san fa mutanen nan watakila shigo shigo ba zurfi suke mana, sai mun shiga airam da mu. Kai ka sani ba ya gaya ma.
Kai, ba wani faram da mu fa. Ni ma da ni aka yi komai, na je na gani kuma an mana afuwa. Kai, Daurawa ma har kawari ya mana cewa dukan mu duk wanda yake son mata zai aure. Na ma fa samo barewa fa, Allah wallahi na samo barewa wadda ni ma kawai zan shige daga ciki.
Masta, ya mu masu ƙwacen waya fa?
Har ku duk, har wani mai kwacen waya, gwamnatin jihar Kano ta yi masa afuwa. Ka daina kwacen waya, mu daina faɗan daba, ku gaya wa 'yan tsallake ma a daina faɗan daba, a zauna lafiya a jihar Kano. Wannan shine kawai abin da gwamnati take buƙata.
Muna kira ga matasan jihar Kano mu rungumi ɗabi'ar zaman lafiya. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi alkawarin inganta rayuwar matasa na jihar Kano waɗanda suka yadda su ajiye makamansu su daina faɗan daba da kwacen waya a ƙarƙashin shirin nan na Tudun Mun Tsira, wato Safe Corridor Project, wanda mai girma kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'amuran cikin gida, wato Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ke jagoranta.